أسلم على خاتم الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a darasinmu na musamman da muke yi dangane da aikin hajji da umra. Muna magana akan abubuwan da suke lalata ihrami. Yau za mu yi magana akan abin da ya shafi maza kaɗai, mahzuratul ihram, wadda haram ne idan mutum ya sanya ihrami ya yi su, abin da ya shafi maza wato kaɗai, banda mata. Na farko, lulluɓe kai. Haramun ne mai ihrami ya lulluɓe kansa, amma wannan bai shafi mata ba. Kaga mace ai tana sa hijabi, tana sa niqabi, za ta iya sa dan kwali. Saboda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi na wani bawan Allah da dabbarsa ta take shi, ya faɗi ya mutu yana cikin ihrami. Manzo Allah ya ce: "Ighsiluhu bima'in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbayhi." Ku yi masa wanka da ruwa da magarya, kuma ku yi masa likafani a cikin kayansa da ya mutu. Amma wala tukhammiru ra'sahu, kada ku lulluɓe kansa, fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan, saboda za a tashe shi ran tashi alkiyama yana mai yin talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik. Daga nan malaman hadisi masu sharhin fiqhul hadis suke cewa wannan yana nuna cewa ashe mai ihrami baya lulluɓe kansa, mai ihrami baya lulluɓe kanshi. Amma wannan ya shafi maza ne, wannan bai shafi mata ba. Kada mai ihrami ya saka rawani, kada mai ihrami ya sa hula ko irin kutura ɗin nan da ake sawa na Larabawa, mai igiyan nan da ake ɗaurewa da sauransu, ba a yi kwata-kwata. Sannan akwai abubuwa waɗanda suke suna da muhimmanci a kula. Kamar misali, mai ihrami yana ya zo zai kwanta ko a Muzdalifa zai yi bacci, sai ya zo ya lulluɓe kansa. To wannan yana farkawa sai ya buɗe kan, babu komai a kare shi. Da ya farka sai ya buɗe kan. Sannan ba a rufe fuska ma duka, da kai da fuska duka ba a rufewa. Amma ba laifi mutum zai yi inuwa da lema. Akwai wata lema da ake yi haka, lema, amma ba lemar da ake yin ta ta hula ba. Akwai wata lema yanzu da na ga ana yin ta a zamani ta hula, ba ta da bambanci da malafa ai. Yawwa, to ba a so dai a lulluɓe kai da abin da yake ya taba kai, mulasik. Mutum la yughatti ra'sahu bi mulasik, bai zai lulluɓe kansa da abin da yake taba kan ba. Amma lema, ko ya shiga ƙarƙashin gini ko ƙarƙashin bishiya, wannan duka ba laifi. Ko ya shiga kantar mota an rufe shi, wannan babu laifi. Ko ƙarƙashin rumfa, wannan babu laifi. Ko a lulluɓe wani abu da wani guri da zani saboda zafin rana, ko a filin Arfa ko a Mina ko anabu, wannan babu laifi. To wannan yana da kyau mutane su kula da shi, kuma yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata a kula da su, wadda shari'a ta yi magana a kai, shi ma ya shafi maza ne banda mata, shine sanya abu mai ɗinki. Duk wani abu mai ɗinki mai ihrami namiji baya sawa. Amma kaga mace za ta iya sa riga, za ta sa wando, ita kayan jikinta ihraminta ne. Da haka ba a sa almakhitu, kamar mutum ya sanya riga ko ya sa wando ko na makamancin wannan. Ana samun matsaloli alhazai da yawa wallahi, sai mutum ya zo, wasu ba su sani ba, sai mutum ya je ya daura ihrami amma da gajeren wando a jikinsa ba. Ga mutum ya daura ihrami amma da dan pant a jikinsa. Wani ya daura ya ce, "To kuɗi na ina zan zuba su?" Ya ce, "Dole in sa gajeren wando don ajiye kuɗi na." Malam, ba a sakawa, ba a sakawa, ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Ba laifi ba ne ba. Mutum zai yi inda zai sa kuɗinsa, kamar irin belt, wannan ana iya ɗaurawa a jikin ihrami, ko igiya, mutum ya ɗaure ihraminsa da lahurce misali, wannan ba laifi. Ko abin da ya shafi, akwai irin jakan nan da ake ta sa kuɗi, mutum ya ɗaura a jikinsa ko ya rataya, wannan babu laifi, duk mutum zai iya yi. Amma ɗan maɓalli da wasu suke sawa, kaga kamar ɗinki ne ai wannan, so ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye, a duka wannan laifi ne. Sannan kada mutum idan ya samu matsala, malaman fiqh suka ce, to wanda bai samu ihrami ba ya zai yi? Ko kuma ihramin sa ya faɗa rami, ya aka yi yana gudu ihrami ya subuce faɗa rami, ya za a yi? Aka ce idan bai samu ihrami ba, to zai iya sanya wando.
Amma wandon ba wai ya ɗaura shi a matsayin wando ba, sai ya canja shi ya ɗaure jikinsa kawai. Zai iya ɗauko babbar riga ya lulluɓa. Duk kayan da mutum ya ɗaura shi, ko da mai ɗinki ne, amma sai ya canja masa fasali. Yanzu kaga riga ta nan haka, na sa ta a matsayin riga, haram ne in yi sa wannan a matsayin ihrami. Amma idan ta rikice ba a samu ihrami ba, zan iya amfani da riga ko babbar riga, amma me in juya ta kawai in ɗaure jikina da ita, wandan ma in ɗaure jikina da ita, wannan babu laifi. Haka Annabi ya ce ba a sanya huffi. Idan mutum ya sanya huffi, to ya yanke shi min asfalil ka'bain, ta ƙarƙashin idan sawunsa sai yanke shi. Ba a sanya sarawil, ba a sanya alkhifaf, wala sauban massahu za'afaran, ko kayan da turare ya taba shi ba a yi, ko warsi. Wannan hadisin Imamu Bukhari ne, hadisin Imamu Muslim ne. Yana da kyau mutane su sani cewa ana ɗan shan wahala wajen ɗaura ihramin nan gaskiya. To amma abin da ake shine haƙuri za a ce ka sa matarka wato ta koya maka kafin ka taho, ka sa matarka ta koya maka ake ɗaura zani. Wani ya ce kai, ai ni ba abin da yake wahal da ni akan wannan harkar irin ɗaura zanin nan. To kaga nan da aka shara wa mata kenan, kaga mata suna ƙoƙari kenan. To ba laifi mutum zai samu igiya ya ɗaure ihraminsa da shi kamar lawurje, wannan ba laifi. Amma fa ba lawurje a yi ɗinki a zira shi ba. Idan ka sa ihramin sai ka sa igiya ka tamke shi, kuma lawurjen kai ya zama da ɗinki a jikinsa. Haka Sheikh Usaimin ya faɗa, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya masa rahama. Sannan ana iya ɗaura zobe. Wasu na yawan tambaya mutum zai iya sa zobe. Sheikh Usaimin an tambaye shi rahimahullah, ya ce ba laifi mutum zai iya sanya zobe. Haka agogo, ana iya sa agogo. Haka gilashi, ana iya sa ainihin wato gilashi. Ina irin abun kunnen nan da ake sa na jin karatu ko na jin magana ko na waya, shi ma wannan sama'a ake ce da shi, sama'atul uzni. Wannan shi ma babu laifi, za a iya. Roba ta ruwa, roba da ake abin nan na ruwa, wannan ba laifi mutum zai iya rataya duka a jikinsa, ba laifi ba ne ba. Allah ya ganar da mu. Sannan yana cikin abubuwa masu muhimmanci ƙwarai da gaske mu kula da shi. Ba laifi idan mutum ya sanya ihramin sai ya canja shi. Kamar idan ihrami ya yi datti, yawwa, ihrami ya yi datti, a iya canja shi, wannan ba laifi ba ne ba, a canja shi a sa wani. Ba kamar yadda wasu ke cewa in ka sa shi har abada ba za ka cire shi ka ga ihramin mutum ya yi duk ini ne malam, kamar ya fito daga bakin kura. Wannan ba laifi ba ne, ka cire shi ka canja. Canja ihrami ko na ƙasa ko na sama, wannan duka ba laifi ba ne ba. Da mazan kuma da matan gabaki ɗaya. Yawwa, duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan na mahzuratul ihrami da na faɗa, to akwai fa yanka a kansa. Yawwa, yanzu kuɗin dabbar fidiyan nan bana an ce 400 da wajen 50, ka ce ma 500, riyal 500. To kaga riyal 500 ɗin nan fa 100,000 kenan ta Najeriya. Kaga aiki ya same ka. Duk wanda ya kuskure ya cire farce ko ya cire gashi ko ya cire ya yi ɗaya daga cikin waɗannan, ko ya rufe kansa, ko aka ɗaura masa aure, ko ya je nemi wata bazawara ko a Mina ko a Makka yana cikin ihrami ya yi wannan, to ya warware ihraminsa kuma sai ya yi wannan yanka. Allah ya kiyaye. Allahumma illa idan mutum ya yi ne akan jahilci ko kuma mantuwa ko an masa tilas, wannan malamai suka ce babu laifi a gare shi. Duka wannan yawanci hukunci yana haɗuwa ne ga wanda ya yi shi da gangan yana sane, saboda Allah ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, har zuwa ƙarshen aya din. Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Allah ya ce babu laifi gare ku akan abin da kuka yi na kuskure, amma abin da kuka yi na ganganci shine wato Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi muku hukunci akai. Idan mutum ya yi mahzuratul ihrami da gangan, ɗaya daga cikin abubuwan nan da aka hana, sai ka je ka aikata shi da gangan, to wannan lallai wato sai ka wannan hukunci ya tabbata kanka ba makawa. Da haka yan uwana ya kamata a gane waɗannan su ne abubuwan da ba a so na mahzuratul ihrami. Allah kare mu, Allah kuma ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana posting kuwa? Hmm?